Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, ina muku fata alkhairi. Mai magana Bangis Kebbi na kowa. Wannan bidiyo ne akan yadda za ku je ku yi updating application ɗinku na MTFE. Duk wanda ya je Play Store, misali kamar haka. Idan ka je Play Store ka yi searching MTFE, idan bai nuna maka update ba a nan, to kar ka damu. Ka je cikin browser ka. Ni na shiga Chrome. Idan ka shiga cikin browser ka kamar yadda kuke gani, za ka yi searching. Za ka rubuta MTFE. Kamar yadda kuke gani zan rubuta. Za ka rubuta MTFE, sai ka ce download for, sai ka ce Android. In ma iPhone ce sai ka rubuta. Kamar yadda na rubuta haka, kuna gani ba? Gashi nan a sama. In ka rubuta haka sai ka danna search. Ni gashi zan yi search. To idan ka danna search zai nuno ma wannan na farkon nan da za ka gani. Sai ka duba menene alamar na farkon nan, sai ku duba wannan wurin. Download and install MTFE APK. Sai aka ce version 2.3.16. A ƙasa za ku ga nambobin nan 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Android TV. Sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa za ka zo ka danna wannan, in ya nuno ma, wato ya ce ka ba shi dama ya kama turo ma wasu notification, sai ka ce block, ba ruwanka da shi. Mun fahimta ai. To sai ka zo ka danna wannan na ƙasan don ka yi downloading application ɗin kamar haka. Kana dannawa in ya nuno ma wannan tallan da kuke gani, ka yi cancel ɗin shi a nan. Idan haka ya nuna ma, bayan ya zo da kai nan, sai ka zo ka danna kan wannan wurin. Mun fahimta? Duk yana nuna wancan, kada ka yi accepting, ka yi blocking, kar su kama turo ma saƙo suna cin ma data. Wannan sai ka taɓa shi kawai. Kamar yadda kuke gani na danna shi. Kana danna shi zai ce ma download. Kun gani? Download anyway, sai ka taɓa shi kamar haka. Baya ɗaukar lokaci, MB 20 ne yake ja. Yanzu za ku ga ya ce min open. Nan take zai yi downloading. Muna kallo ko gashi nan yana downloading. To shine yanda ake updating application ɗin na MTFE. Yanzu yana download. Zan jawo sama domin mu gani. Kun gani? Gashi ya kusa kammalawa. Gashi nan yana reading. To in ya ƙare zai nuna ma open, gashi kamar nan. Kawai sai ka danna ko ki danna kamar haka. Zai zo ya ce ma ka danna settings ɗinka, gashi nan a ƙasa. Kun gani? Sai ka kunna saboda daga Chrome ne ta yi allowing ɗinka ka yi updating ɗin. Gashi nan a ƙasa ya ce mana update, sai ka danna shi haka. Zan nuna muku tabbacin cewa updating ɗinmu ya yi. In ba ga haka ba naka update bai yi ba, sai ka ce open. Mun gani ko? Gashi yanzu zai zo da mu cikin application ɗin namu direct kuma zai buɗe. Yauwa. Bayan ya zo da kai nan ka yi cancelling. Duk ka shiga dama zai nuno ma wannan tallan, sai ka yi cancel, sai ka danna profile naka ma haka. To ya za ka tabbatar cewa wannan account ɗin naka ya, application ɗin naka ya updating? Sai ka zo ka danna wannan alaman settings ɗin na ga can sama. Muna danna shi za ka zo nan ƙasa, za ka ji an ce maka payment password. Kamun ka yi updating ka fara bincikawa wannan wurin da na shigo, kamun ka yi updating ɗin application ɗin, don ka tabbatar cewa updating ɗin ka yi, za ka ga wannan babu shi. Amma yanzu da muka yi updating akwai shi. Mun fahimta? To wannan wuri ne da za ka sa password na cewa ko da wani ya shiga account ɗinka yana son cire ma kuɗi bai isa ba, saboda ka riga ka saita payment password lambobi guda shida. Sai mu taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi shine za ka tarar da number ka ko kuma email ɗinka da ka register da shi. Sai ka zo ka sa password guda shida, lambobi nan ma ka sa guda shida. Kana danna confirm su turo ma saƙo ta email ɗinka. Ka yi confirming, shi kenan, ba wanda zai cire kuɗi sai kai. In ka je withdraw sai ka sa PIN. Saɓanin a baya, duk wanda zai cire ko biliyan nawa ne in dollars a tsarin MTFE ba sai ya sa code ba, direct da yake zuwa. To wannan kuma sun ga irin wani zai iya shiga account ɗin wani a cire mai kuɗi, suka yi updating suka sa wannan. Don haka sai mu je mu saita wannan payment password. Nan kuma shine idan an ma register da code ɗin da baka so, za ka zo nan wurin change ka canza password, ka taɓa shi kamar haka, zai baka dama ka sa tsohon, ka sa sabon. Barka. In ka sa tsohon ka sa sabo nan, ka maimaita sabo nan, nan tsohon za ka sa. To shine yanda ake canja. Ina ga wannan bidiyon zai taimaka mana mu fahimci komai dangane da MTFE game da update da suka yi. Idan za ka yi depositing dama sai ka zo ka danna wannan wallet ɗin. Kana taɓa shi sai ka zo ka danna recharge. Shine za ka kwafo wannan ka je ka turo dalanka. Da ka turo kuma yanzu ba ta jimawa ta shigo saboda an riga da an yi updating in Allah ya yarda.
Fatan alkhairi. Bangis Kebbi na kowa. Mai buƙatar kuma ƙarin haske ko yin rajista zai tuntuɓa na a namban waya kamar haka: 07069770935.